'Yar Hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. 'Yar Hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. 'Yar Hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da 'yar Hajiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa, Daddy.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya a ce dan samu wani ɗan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zoɓo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Na ji kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba, ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
'Yar Hajiya giwa mai ƙasaita ce.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda muka sani, sau da yawa muka tashi dama majalisi na makaranta muna dan ba da takaitaccen nasiha. To yau nasiha mu ta yau, da sau da yawa dama nasiha tana dan ɗaukar yanayi wani lokaci. To yau nasiha ta mu ta yau za ta Fuskanci yanayin da muke ciki a rayuwa, musamman ma ainihin ƙasarmu Najeriya mai albarka. Zan ɗan so in yi tsokaci akan mu koyi kyawawan ɗabi'u na musulunci. Mu yi koyi da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah da kansa yana yaban manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya yabe shi da kyawawan ɗabi'u, kuma sannan an ce dama mai koyi da shi, atiyu Allah wa atiyu Rasul. A ƙarshe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani dakhala aljanna. So da shi za mu koyi bakin gwargwado. To akan shugabanci, kwanakin baya da ba da jimawa ba Allah ya ba Muhammadu Buhari mulki har ya gama ya ƙare lafiya. So mun ga irin abubuwan da suka wakana a ƙasar mu na canjin rayuwa, wanda hakan ya sa wasu sun ɗan ji jiki, wasu kuma alhamdulillahi. To amma duka dai yana baya nuna da cewar mu yi zagi ko mu yi hantar shugabancin. Ka san so da yawan wasu abubuwa ba mu san shi ba. So maimakon mu amfani da rashin sanin, mu kyautata zato da addu'a, mu ban mu Allah sanin, mu kuma yi haƙuri, sai kuma duk waɗannan abubuwan duk sai su kuce mana, wanda kuma ba haka ne ɗabi'a mai kyau ba. In mun ga abu na mawuyacin hali, to mai amfani da aya da ta ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To da yawan tsanani dama yana tare da sauƙi. So da yawa malam, akwai abun da fa zaka gani fa tsanani ne, amma ci gaba ne. To ya haƙuri kawai za mu ga ƙarshen layin. Haƙuri kawai za mu, in wani abin ya zo na ci gaba sai mun sha wahala, ƙarshe kuma sai mu zo mu yi dariya. To amma wani lokaci dan wannan haƙuri da jinkirin ne ba mu iya yi. Su kuma shugabanni fa, a zagin nan fa ba shine ke shirya su ba fa. Ƙarshe yawan zagin ma shi kan shi illa ne ga su, kuma duk abin da ya zama illa ga su kanmu zai dawo. Ko ba ka ba? Gashi har Allah ya ƙasa ya ƙare lafiya, Alhaji Malam Alhaji Bola Ahmad Tinubu yanzu shi ne ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Shi ma kuma yanzu mune masa fatan alkhairi. Wallahi mune masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya zo da kyakkyawan manufa, kai ko bai zo da su ba, Allah ya canza manufar shi ta shari zama alkhairi.
Amin.
Haka ake son musulmi ya kasance. Abu ko ba alkhairi bane, Allah ya canza shi ya zama alkhairi. Shikenan sai ka ga mutum ya yanayin idan ka zo da kyakkyawan ɗabi'a da kyautar zato, sai ka ga Allah canza ma wannan abin ma kai baka sani ba ma. Abin sharri zai zo maka, amma kafin ya zo gurin kai Allah canza shi. Ka san addu'a ita tana canza a kaddaran Allah ma. Haka malamai suka ce, ko ba haka ba?
Tabbas.
So bawan Allah nan ya zo yanzu ma wasu sun fara zagin shi, wala ka fa sun fara zagin shi. Sun fara zagin shi. To kuma kaga hakan ba ɗabi'a bane, ba kyawawan ɗabi'a bane ba na musulunci kai ta zagi ba. Musulunci bai yadda ba ma ko wani haka nan ka zage shi, ba na shugabanka. Ka san su ma fa suna da haƙƙi akan mu, mu ma muna da haƙƙi akan su. Ko ba haka ba? To mu ma muna fatan Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙin da ke kan mu nasu.
Amin malam.
Da yawa malam sai ka ga wani shi haƙƙin shugaba kan yake shugaba ne kaɗai yake da haƙƙi akan sa, bai san mu ma muna, su ma suna da haƙƙi akan mu fa. To Ubangiji Allah ya sa ya zo da kyawun manufa.
Amin.
Allah Ubangiji ya canza manufofinsa na sharri, in ma akwai su zama alkhairi, in ma alkhairi ne ma to Allah ya ƙara dafa masa.
Amin.
Allah ya ƙara dafa masa.
Amin malam.
To bari mu ƙara addu'a dai ga ƙasar tamu dai baki ɗaya. Allah ya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kamsiloli duka zababbun waɗanda aka zaɓa, Allah ya ba su ikon yi mana adalci a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu kuma ikon yin biyayya a gare su da yi masu addu'a da kyautata masu zato. Allah ka sauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, musamman arewacin ƙasar mu Najeriya da kudu ma duka. Allah Ubangiji ka taimaki ƙasar mu Najeriya baki ɗaya, ka zauna mana da ita lafiya ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha anta, subhanaka nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya samu dace.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Masha Allah.
Ilahu na gano wata ya, na ji a rai ina santa, na rasa inda zan ganta, sai wahala nake kanta. Na
Ya zan yi kenan? Gashi na kamu da son yarinyar nan, gashi ban san inda take ba, ba ni da lambar wayarta, ko hotonta ma ba ni da shi. Gaskiya duk inda yarinyar nan take ya zama dole sai na nemo ta.
Shi so idan ya kama mutum, fitarsa sai a sannu sannu.
Wannan menene nake gani haka? Samun giwa ne ko?
Ɓauna ne.
Ɓauna? Wani nake jin labarin sa a can
Ina kuma ka je kamo mana.
Ya wani? Alamar ta ƙwarai.
A inda
A ja naman sani da ne a haɗa ne, a haɗa ne.
Akwai kashin saniya.
Na gode, na gode.
Ina kai ne.
Na gode, na gode. Akwai buƙata. Akwai buƙata. Da an jima ko? Yawa.
Yar Hajiya giwa mai ƙasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu ƙarshen zance, su fa kuɗi da mutunci an tantance, bambanci naira da dala aya.
Assalamu alaikum, Hajiya ta. Ina wuni, Hajiya ta?
Yar Hajiya.
Masha Allah.
Mai rabo ka ɗauka, wannan sa'a ce.
Hajiya ta, daman na kira ki ne nemo wata alfarma. Hajiya, wallahi zama ta gidan nan ni kaɗai bana jin daɗi. Saboda haka ne yasa na ce zan nemi alfarma in gaya miki cewa ‘yar uwata Amira ta zo ta taya ni zama a gidan nan saboda ta dinga ɗeban kewa kafin nan ki dawo. Ba haka ba ne Hajiya, wallahi ina son mai zama ne. So na gode sosai Hajiya ta, shi sa nake son ki. Ta, sai an jima. Yanzu tunda Hajiya ta amince mu, bari na kira Amira.
‘Yar Hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum sai in ga kina ƙiba kina ƙara fresh? Me sirrin ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi. Ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna ƙauye muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri yana da santsi.
Eh, yana da santsi dogo, zaka gan shi.
Amma irin na ƙauyen mu na namu ne da na sani koko dai?
A'a, wannan kiwata shi ake yi.
Ok, ba da ban ci na ƙauyen ma ina ci kuma amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake?
Eh?
Kiwata ake?
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya da kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah, kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan ne zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah, in ba damuwa da Allah, za mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga mu je, ba damuwa, shiga mu je. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwar ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kani naku idan da alfarma akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
‘Yar hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya.
Assalamu alaikum, Amira. Lafiya ƙalau wallahi, ya kuke, ya su Umma? Ok, idan Allah in ba za ki damu ba, daman na yi magana da Ajiya saboda zamana ni kaɗai a gida, na gaya mata cewa zan kira ki ki zo ki taya ni zama kafin nan ta dawo, ta kuma amince min, to sai dai ban san daga gare ki ba. Eh mana, sosai ma, sai da na faɗa mata ai sannan na kira ki dan na gaya miki. To shikenan, sai na ji ki yar uwata, na gode sosai.
Ilahu na gano wata ‘ya, na ji a rai ina santa, na rasa inda zan ganta, sai wahala nake kanta. Na leƙa ƙauyuka ta birane.
Yaya, lafiya kuwa na ga kamar kana cikin damuwa?
Lafiya ƙalau Habiba, kawai dai ina tuna iyayenmu ne.
Yaya na, haƙuri za ka yi, addu'a kawai za mu rinƙa musu. Ba ni da kowa, kai kaɗai nake da shi.
Habiba, ina tunani tun bayan rasuwan iyayenmu.
Yaya, addu'a za ka yi ta musu. Ba kuka ya kamata ka musu ba. Ba ni da kowa, kai kaɗai nake da. Idan har na rasa ka, kana so in rasa ka ne kamar yadda muka rasa iyayenmu?
Ki haƙuri ƙanwata. Ba ki taɓa rasa ni ba. Kuma Allah ne gatan mu gabaki ɗaya. Ba abin da zai same ni, kawai dai ina yawan tuna su ne. Ki haƙuri. Kar ki damu, tashi ki shiga ciki. Kar ki damu. Komai zai wuce.
Kofi na, sannu da zuwa.
An na samu wannan matsayi?
Ai ka ma fi haka ma a gurina.
Haka ne to, ina godiya sosai.
To me na godiya kuma, ka ji ka.
Irin wannan karama ai dole na miki godiya.
To ni dai ba na so.
To shikenan, gaskiya na yi babban dace da na same ki a matsayin masoyiya. To, ya kike, ya kuma su Hajiya?
Lafiya ƙalau muke, jiya ma muka yi waya da ita.
Masha Allah, ya yi kyau. Gaskiya kina jin daɗi.
Wani jin daɗi, kai kaɗai a gida babu abokin hira.
Kai, a cikin wannan katin gida?
Gaskiya ne. Wata. Me kike? Lafiya, taho, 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 taho. Yawwa, yanzu tsaya ƴar uwata.
Kin ga daman na yi ta zaman jiran ki tun ɗazun sa akan mun yi waya kai ke kina zuwa ko? To na jira ki baki zo da wuri ba, amma yanzu na shirya zan fita. Akwai wani abin da zan je na yi ne, amma ba zan jima ba, yanzu yanzun nan zan dawo. Ki shiga ciki, akwai ruwa, ki yi wanka, ki ci abinci, ki zauna ki huta, ki jira ni. Ba zan jima ba, yanzu da zan da na dawo za mu zo mu yi hira sosai na akwai labari. Kin san mun jima da ni da ke ban mu haɗu ba. Kin gane?
Allah da ke lafiya.
Yawwa, to shikenan.
Shi so idan ya kama mutum, fitarsa sai a sannu sannu. ‘Yar hajiya, ina son ki, zan so mu rayu har abada. ‘Yar hajiya fara doguwa, ƙaunar ki ta yi tsiron huda. In dai akwai suya kuna, me za ya sa na ɗau ganda? Ilahu na gano wata ‘ya, na ji a rai ina santa. Na rasa inda zan ganta, sai wahala nake kanta. Na leƙa ƙauyuka da birane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Ga uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata a ce ɗan samu wani ɗan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zoɓo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Haba, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da laifina. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba, ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye, ga wuri ga waina, ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayanku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum sai in ga kina kiba kina ƙara fresh? Me sirri ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna ƙauye muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri yana da santsi.
Eh, yana da santsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na ƙauyen mu na namu ne da na sani koko dai?
A'a, wannan kiwata shi ake yi.
Ok, ba da ban ce na ƙauyen ma ina ci kuma, amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake.
Eh?
Kiwata ake.
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin an hasko a wani talabijin na wata hajiya ta kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah, kika ce ma ina za ki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wani.
Ok, kasuwa? Me za ki so? Kaya ne za ki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah, in ba damuwa da Allah, za mu iya zuwa ni ma in je.
Mu shiga mu je, ba damuwa, shiga mu je.
Na gode, na gode.
Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwar ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kare naku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
‘Yar hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. ‘Yar hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. ‘Yar hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da ‘yar hajiya. Ilahu na gano wata ‘ya, na ji a rai ina son